Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a darasin da muke kawowa na koyon Microsoft Office, wato Microsoft Office Word, a wannan channel mai suna Hausa Tech Team. Yan uwa, yau zan nuna mana yadda za a haɗa logo ne a cikin Microsoft Office kamar yadda ake da sauran application, domin shi ma Microsoft Office ana haɗa abubuwa abin da ya shafi certificate, ba wai typing kawai ake yi ba. Yan uwa, ku biyo mu a cikin wannan bidiyo domin in nuna muku hanyar da za mu bi mu haɗa logo a cikin ƙanƙanin lokaci. Yan uwa, wannan shine fuskar kwamfuta na. To a kullum za mu buɗe ne idan ka kunna kwamfutan ka, to za mu zo mu buɗe Microsoft Office, amma ina amfani da 2010 ne. To abinda za mu yi, ku lura da saman nan gaba ɗaya, bara mu buɗa muku shi. To za ku ga ga abubuwa nan a samansa. To kamar yadda kuka sani, ko da a waya za ka yi logo kana buƙatar shape. To haka shi ma a Microsoft Office za mu zo mu zaɓi shape, gashi nan wannan wanda na taɓa. To idan ka yi left click ko kuma ka taɓa shi, sai ka zo ka zaɓi wani site, za ka ga alamomin su nan. Zan nuna muku wanda za mu yi ID card. In mun zo wajen ID card, zan nuna muku na certificate ko na invitation. To amma yanzu wannan wanda za mu yi logo ne za mu haɗa. Muna buƙatar mu zaɓi wanda za mu iya yanka tsakiyarsa domin ya ba mu layi biyu don mu yi rubutu sama da ƙasa. To za mu zaɓi wannan, sai ka zo ka zana shi haka, ka ja shi. Kana ja kawai, dannewa za ka yi ka ja iya girman da kake so, iya wannan abin zai baka. Bari mu buɗe shi ku gani. To in ya bamu haka, an kuka lura ga wani yellow ɗin ɗigo nan a jikinsa. To shi wannan ɗan yellow shi za ku kama ku ɗan ja kamar haka kaɗan, ka ɗan ja shi kamar haka. To bayan mun ɗan buɗa shi haka, za mu zo nan mu canza mar kala. To sai mu zaɓi wannan, amma ina amfani ne da Microsoft Office 2010. To shi 2010 gaskiya yana da akwai kalolin rubutun da babu. Bari in taɓa muku ku gani. Kun gani, ba shi da rubutu mai lanƙwasa da za mu yi logo. To don haka abin da za ka yi kawai, sai ka je ka ce save as. Mu yi wata hikima, za ka zo ka sa save as, sai ka zo nan wajen Word document, sai ka zaɓi 2003 ɗin nan, Windows 2003 ɗin nan, sai ka zo ka ba shi suna. To bayan ka ba shi suna, ka yi mashi saving, to zai dawo maka shi kamar kana amfani da 2007. Sai ka sa continue kamar haka. Bara na taɓa wajen ku gani. To kun ga yanzu ya bamu rubutun da muke so, mun dawo da shi yadda ka san Office 2007. To alhalin 2010 ne kuma. To sai mu zo mu taɓa wannan word art ɗin nan, sai mu rubuta sunan da muke so mu bawa wannan logo. Misali Hausa Tech Team, misali ne zan yi. Kai in ka tashi za ka zaɓi duk abin da kake son ka yi wa logo ko ma menene. Wannan dai training ne. To bayan ka ya zo haka, sai ka zo nan ka taɓa wajen square ɗin nan, swap ɗin nan gashi, sai ka zaɓi in front. Kun gani? Yawwa, to in ka zaɓi in front ɗin nan, zai baka dama ka juya wannan rubutun da ka yi zuwa duk inda kake so. Sai ka zo kuma ka zaɓi kala, ga lanƙwasa nan kala kala, akwai wanda ya ƙasa, akwai wanda yake tsaye. To za mu zaɓi wanda ya lanƙwasa ɗin nan. Sannan za ku ga a gefe gefe ya saka mana wani abun nan. To wannan za ka iya jansa ne daidai gwargwadon yadda ka buɗe wannan abin logon naka, yadda za ka iya sa shi. To daga kai ne kawai yanayin yadda kake son ka sa shi. To za mu kama shi mu ja shi ƙasa haka, mu ɗan ja shi, mu ja shi, kun gani? To in muka lanƙwasa shi, kun gani ya fara lanƙwasawa ko? To a haka za ka bi duk rubutun da kai a hankali, ka ɗan lanƙwasa shi yadda zai samu ya shiga wannan wajen da ka zana. Yan uwa, sai ku lura da kyau, za ku ga wani ɗigo-ɗigon blue gashi. To za ku ga shi za ka dinga kama kana matsawa, kana ɗan matse shi. Seti ne kawai, seta ne za ka yi da hannunka, ba shi da wani wahala. Kawai za ka danne ne ka ja. Kuma in dai ka ba shi wannan square in front ɗin, kawai za ka iya lanƙwasa rubutun nan duk inda kake so, sama da ƙasa ne, ko ina kake so wannan rubutun zai yi. To a haka za mu seta shi, sai mu ɗan ja shi sama yanzu. To kun ga gashi ya kusa ma shiga. To gashi nan muna lanƙwasawa. To yanzu ya yi ƙasa, za mu ɗan yi sama da shi kaɗan. To A haka za mu ɗan ƙara lanƙwasa shi, mu ja shi sama kaɗan. To kun ga gashi ya dawo ya fara shiga wannan ɗan side ɗin da muka yi. To za mu ɗan ƙara lanƙwasa shi domin ya daidaita, ya yi kyau, ya shiga wannan wajen da muke so ya shiga. To mu ɗan ƙara lanƙwasa shi, kun gani? To a haka za ka iya matsawa da shi. To kun ga wannan mun same shi. To abin da za ka yi, maimakon muna son mu yi na ƙasa, to sai mu yi da Control D. Na yi Control D ne sai ya doubling. To sai ka zo nan inda muka juya rubutu ɗazu, gashi nan change shape, sai mu zo mu juya shi. To kun ga amfanin wannan Control D ɗin kenan. A maimakon sai na sake rubuta shi, shi ma kawai na yi Control D ya zama duplicate. To kun ga sai mu zo shi kuma nan mu sa add, sai mu ce add text, sai mu rubuta YouTube channel. Kun gani ya zama Hausa Tech Team YouTube channel, sai ka sa OK. To kun ga yayi. Yanzu mun riga mun gama rubutun mu. Kawai anan abin da zamu yi double click kan shi, sai mu ƙara mar kala, mu bashi duk kalar da muke so. Amma bara mu ɗan ƙara ma border ɗin, border nan za mu ɗan ƙara mar girma yanda zai fito. To in ka taɓa ka zo setting shape, sai ka zo ga su nan, sai ka zaɓi abin da kake son ka ɗan ƙara mai girma kamar haka. To yanzu za mu taɓa rubutun ne kawai, sai mu zo mu zaɓi color ɗin da muke son mu saba wannan rubutun. Kun gani? Duk irin color ɗin da kake so, double click kawai za ka yi kan rubutun, kala za ta bayyana a kowane kalan office, ko da 2007 ne ko da 2010 kake aiki da shi. To yanzu mun haɗa wannan kalolin, kuma muna iya canza duk kalar da muke so. To amma za mu bar wannan kala ta yellow ɗin saboda. To yanzu sai mu sake koma shape, za mu ɗauko tauraro wanda za mu saka a gefe domin mu ɗan ƙara ma logon kyau. To shi tauraro da ka taɓa shi kawai za ka zo ka ja shi, shi ma za mu iya double click ɗinsa, za mu yi Control D ko kuma mu danne mu yi dragging kenan mu ja shi. To shi ma za mu iya ba shi duk kalar da muke so domin ya ɗan bambanta da waɗancan. Sai mu koma change field, sai mu zaɓi duk kalan da muke son mu bashi. Misali bara mu maida shi iri ɗaya. A lura nan duka wajejen kala ne, za mu iya zaɓi wadda muke so. Wannan kuma wannan na training ne nake muku. In ka tashi za ka iya tsara kila wanda ya mafi wannan. To wannan dai a gurguje ne ina nuna muku hanyar da ake bi a haɗa logo a cikin Microsoft Office da sauran design design da za mu dinga yi insha Allah. To muna son a tsakiyar nan za mu saka hoton kwamfuta. To sai ka zo nan wajen, in ka taɓa wannan clip art ɗin nan, sai kai searching ɗin duk abin da kake so. Za mu rubuta kwamfuta. Idan ka rubuta kwamfuta, bayan ta zo sai ka zo ka zo wajen wrap ɗin nan text, sai ka maida shi in front, in front, in front text. Yawwa, to anan za mu iya kama shi mu ja mu sa shi tsakiya, sannan za mu iya buɗa shi mu ƙara mar girma. To in kuka lura logon namu ko a yanzu haka ya ɗan fara, za mu iya cewa ya ɗan fara yin kyau. To kun ga abin da haka ake haɗawa irin wannan logo. To abun da za mu yi kuma shine za mu iya taɓawa kan border ɗin, sai mu ba shi color kuma. Kun lura ya ɗan fi na da kyau. To wannan ita ce hanyar da ake bi a haɗa logo, kuma a haka za mu haɗa shi. Yanzu complete mun haɗa wannan logo. To sai dai za mu zo ƙasan shi, za mu ɗan ƙara mar wata 'yar alama. Bari ku ga yadda za mu yi ta ita kuma. To muna son za mu saka wata alama again, za mu sake koma shape. To idan muka zo shape, za mu ɗauki wannan alamar ta ƙarshe, kusan ƙarshe take, ku lura gashi nan wanda ya lankwasan nan. To in mun ɗauke shi kuma ja kawai za ka yi, za ka ja hannunka ka ɗan buɗa kaɗan, sai ka ɗan ja shi, shi kuma sai ka seta shi adadin wajen da kake so. Za ka iya ɗan lankwaso shi ya dawo baya. To kun gani? To muna son za mu yi rubutu a wajen shi ma. Kun gani? Bara mu daidaita shi. Bayan ka daidaita shi, to za ka zo wajen art ɗin nan wanda muka yi ɗazu. Kun gani gashi nan word art, sai mu zaɓi wannan na farko, sai mu rubuta ilimi kyauta, kyauta, yawa, ilimi kyauta, sai mu yi saving. To shi ma za mu sake zuwa mu sa shi in front wajen square ɗin nan. Bari mu ɗan ƙara ba shi style yanda zai shiga. Yawwa, sai mu ƙara ba shi in front. Duk text ɗin da ka ba in front, za ka iya juya shi ka sarrafa shi yadda kake so. Kun gani? Kun gani? Sai ka daidaita shi, ka daidaita shi. To domin wannan rubutun ya fito, saboda mun sa farin rubutu, to akwai buƙatar mu ba shi kanshi wannan kala. To sai mu yi double click kanshi, sai mu ba shi wannan black color ɗin. To kun gani gashi ya fito.
To 'yan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyo na, kuma haka za ku bi ku haɗa logo. Idan kuna da wata tambaya ko neman ƙarin bayani, za ku iya yi mana comment a cikin wannan bidiyo. Sannan kar ku manta da yin like da kuma sharing domin 'yan uwa su amfana.